Yan uwa, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka tafi. Kuma kar a manta dai, dukkan wannan shirye-shirye suna zuwa muku ne daga gidan TV nan naku mai albarka, wato Alwilaya. Kuma muna cikin shirin nan namu ne, wato a cikin shirin Fararen Darare. Kuma kamar yadda muka yi a zamanmu da ya gabata, malami yana mana bahasi ne, yana mana bayanai ne akan magana fiƙihu, kuma akan shi ne muka tafi hutu. To malamin ya ɗauko yana mana bayanin yanda bambancin shekara na balaga yake, wanda akwai shekara ta Giringori wanda muka fi sani na mukan ce shekarun Bature, da akwai kuma wanda yake na muci shekarun Musulunci, kamariya kenan. To malam yana mana bambanci tsakanin su ne. To sai kuma muka tafi hutu rabin lokaci. To da fatan yan uwa dai ana biye da mu. To Allah shiga wata malam, sai ka ci gaba mana da bayani.
Na'am. Abin da muke magana shine cewa lalle yana da kyau, ko mu ce wajibi ne, ainihin iyaye da duk waɗanda suke ainihin waliyai na yara, ya zamanto cewa an lura da ranaku da kwanan wata da ainihin hatta awan da aka haifi mutum a kiyaye da shi da mintuna ɗin, saboda me?
Mm. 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 Na'am. Eh. Mm. Mhm. Na'am. Na'am. Mm.
Yana da ainihin akwai hukunce-hukunce na musulunci na shari'a da suke ɗoruwa a kan wannan.
Mm. Na'am.
Yanzu misali, idan za mu ƙaddara ga lokacin, kamar maganar lokacin sallah, ana magana cewa idan mutum ya balaga a lokacin sa, sai ya zamanto cewa a yayin da ya balaga ɗin nan, to za a duba a gani lokacin da ya balaga ɗin nan lokacin wace sallah ne, lokacin sallan nan ya fita ko yana nan.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
A daidai lokacin da ya balaga, yanzu mu ɗauka cewa yamma ta yi, dab da magariba sai yaro ya balaga.
Mm.
Ta yaya za mu gane dab da magariba ya balaga?
Mm.
Dole sai mun san kwanaki da ainihin da awanni har da sakan kuna na haihuwa ɗin.
Sai an san da awanni. Na'am. Na haihuwa ɗin ƙwarai.
To idan ya zamanto cewa lokacin da ya balaga ɗin nan ya zamanto cewa ya rage masa zai iya yin raka'a ɗaya ta sallah, sannan sai a yi kiran sallar magariba.
Mm. Mm. Mm.
To a lokacin nan babu azahar a kansa, amma la'asar tana kansa.
Na'am.
Ta yaya za mu gane wannan?
Mm.
Sai an kula da lokaci da aka haifi mutum.
Na'am.
Akwai hukunce-hukunce na ciniki.
Mm.
Misali, daga cikin abin da yake a makarantar Ahlul Baiti shine cewa wanda bai balaga ba maslubul ibara ne.
Na'am. Na'am.
Me ake nufi da maslubul ibara?
Mm.
Abin da ake nufi da maslubul ibara shine aqwaluhu wa af'aluhu ghair mu'tabara shar'an.
Mm. Mm. Na'am.
Maganganunsa da ayyukansa ba a la'akari da su a shari'a.
Mm. Da ayyukansa. Na'am.
Misali, da zai zo ya siyar da wani abu, da yaro wanda bai balaga ba zai kawo maka kuɗi, to wannan kuɗin da ka karɓa daga hannunsa kamar tsuntuwa kai, wato kamar ba mutum ne baka ba,
Mm. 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 Ba mutum ne, na'am. Saboda na'am, ƙwarai da gaske haka ne.
saboda shi bai balaga ba. Ko ba haka ba ne? Kaga kenan idan da za mu ɗauka ga wata shari'a ta kama, wannan ya ce ba a bashi kuɗi ba ko an bashi kuɗi misali, za a karɓi shaidar yaron nan misali, ko kuma ya za a yi, ko kuma shin abin nan da wannan ya karɓa cinikin ya yi ko bai yi ba?
Mm. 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 Haka.
To kaga za mu koma tarihin lokacin da aka haife shi, ko ba haka ba ne?
Mm. Lokacin haihuwarsa, ƙwarai da gaske. Haka ne.
Duk da cewa ba maganar wala Allah, in mun zo muna tafiya, in mun zo magana akan ainihin ciniki ɗin, mu'amala ta yau da kullum, sai mu ga cewa ya ainihin cinikin yaro yake, a wani irin ciniki ne yaro za a iya yi da shi, wanne ne ba za a iya yi da shi ba.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Wannan mahallinsa in ya zo insha Allahu za mu tattauna.
Eh. Haka ne.
Amma dai abin da muke so ya fito shine cewa ita balaga ɗin nan, kiyaye lokacinta, lokacin da aka yi yana da matuƙar muhimmanci a shari'a, domin hukunce-hukunce da yawa sun ɗoru a kan mutum ya balaga ko bai balaga ba.
Mm. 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 Na'am. Mm. Bai balaga. Na'am.
To don haka idan ba a kiyaye ba zai zamanto cewa akwai matsaloli.
Na'am.
Sannan akwai wata al'ada ta mutanenmu, yana da kyau Ko da yake alhamdulillahi albarkacin su Malam Zakzaki, Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya ya gaggauta fito mana da su, shine za ka ga cewa yanzu ana bikin taklif.
Mm. Amin. Amin, amin. Taklif, na'am.
Wato yara sun balaga a haɗa su a nuna musu fa yanzu hukunci ya hau kanku, a kuma kamar yanzu an yaye su daga ƙuruciya, sun shigo yanzu cikin sahun waɗanda taklifi ya hau kansu.
Mm. Mm. Daga ƙuruciya an shiga. Na'am.
Wannan a bisa shari'a lallai yana da tasiri sosai, wanda da a ƙasar Hausa za ka ga cewa yarinya za ta fara jini, amma da uwarta da ita ana ta jin kunya, ita tana ɓoyewa, uwarta tana ɓoyewa.
Haka ne. Mm. Mm. Ana tun ma ana ɓoyewa.
Wanda ya kamata idan an san muhimmancin balaga ɗin, balaga ai ba masifa ba ce, ba bala'i ba ne, karramawa ce Allah ta'ala ya yi wa mutum.
Mm. Mm, ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
Yanzu an haife shi, kuma yanzu ma gashi da hankalinsa, gashi kuma Allah ya ba shi iko, sai ma ya karrama shi, sai ya ce to ga wasu ayyuka da in kai zan saka ka a cikin rahamata, kuma ga wasu ayyuka kada ka yi, domin idan ka aikata su za ka haɗu da fushina.
Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Karramawa ce.
Na'am, na'am.
Sannan akwai wata magana ma tsakanin balaga ta namiji da tsakanin balagar mace.
Mm. Balaga ta, na'am.
Wasu na ganin to yaro namiji sai mace ta balaga da shekara 6 sannan zai balaga.
Mm. Shida, eh. Mm.
To da aka sai ake ganin cewa to menene sirrin wannan?
Mm.
Ƙarshe da aka bibiya sai aka ga kaga fa mace duk wata tana yin al'ada.
Mm. Mm. Na'am.
Idan ta yi al'adan nan ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, ko ba haka ba ne?
Mm. Azumi ba, na'am. Na'am.
Bilhassil ma aka ce azumi ne kawai za ta rama, ko ba haka ba ne?
Mm. Na'am. Haka ne ƙwarai.
Amma sallah fa ba za a rama, ba za ta rama sallah ba, ba za ta rama sallah ba.
Shi kenan. Ba za a rama ba. Eh. Na'am.
To sannan wasu abubuwa da suke wajibi a yayin da take wannan al'ada ɗin ba za ta yi ba.
Mm. Na'am. Mm.
Sai aka ɗauka idan ka lissafa wasu adadin shekaru mace tana wannan halin, sai ga ka fitar da shekara 6 nan da yaro namiji ya bai balaga ba.
Mm. Mm. Mhm. Na'am, na'am.
Wato ashe girmama wannan da Allah, musulunci hikima Allah ta'ala ala lahul khalq wal amr, shine maganan da muke faɗa.
Eh, na'am. Na'am. Mhm. Ƙwarai da gaske.
Allah nan fa da ya halicci mutum, shi ya san mutumin nan fa, don haka shi ne yake da ‘yanci.
Na'am. Shi ya san mutumin nan ƙwarai da gaske. Mm.
Allah shi ya cancanta ya ce to ga tsarin mulki, ga doka, ga tsarin da ya kamata ɗan adam ya tafi da rayuwarsa kai.
Mm. Yeah. Na'am. Mm, ƙwarai da gaske.
Amma yau duniya ta yi furtaci, a'a Allah bai isa ba, Allah bai isa ba, wasu ne za su tsara ma doka, kuma idan ka fita daga cikinta ka zama me wanda ya cancanta a kashe ka, a ɗaure ka, a ci zarafinka.
Mm. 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 Na'am.
Amma su da suka kauce wa doka Allah, suka ce ba za su yi shari'a da abin da Allah ya ɗora ba, suka ƙirƙiri ma wasu ƙungiyoyi na ta'addanci da sunan wai su shari'a suke so.
Mm. Dokokin Allah ba. Eh. Na'am.
Wai manufa shine duk wanda ya zo ya ce shari'ar musulunci sai a ce to Boko Haram ne, sai a ce ɗan Da'ish ne, ɗan Taliban ne, ɗan Alƙa'ida ne.
Mm. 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 Ɗan Da'ish. Eh. Eh.
Wannan Turawa suka ƙirƙiri ƙungiyoyin ta'addanci domin su ba sa son a yi musulunci ɗin.
Na'am. Wato sun ƙirƙira ne don su ɓata musuluncin.
Yawwa, to kowa ya sani musulunci ba shine Boko Haram ba, musulunci ba shine Da'ish ba, musulunci ba Taliban ba ne, ba Alƙa'ida ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Musulunci addini ne na tausayi, musulunci addini ne na zaman lafiya, kuma musulunci addini ne na sa ƙauna a tsakanin musulmi junansu duk da bambancin aƙidarsu, kuma musulunci addini ne na kawo zaman lafiya da wanda yake ma ba musulmi ba.
Na'am. Na'am. Mm. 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 Muslim. Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake ƙwarai.
Mun ga yadda manzo Allah ya yi mu'amala da waɗanda ba musulmi ba.
Ƙwarai da gaske.
Ala ayyi halin, musulunci Allah da ya halicci mutum shi ya san tsarin da ya dace da shi, kuma Allah ya tsara.
Na'am.
Illa iyaka mutum ya ce baya ƙaunar tsarin Allah sai tsarin bature ko tsarin wanda ya ga dama yake so.
Haka ne. Na'am. Haka ne.
Na haka in ka kalli wannan abin, shekarun nan da namiji yake bai balaga ba, to mace tana rama masa.
Haka ne. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Sai da zamana su al'ada, su haihuwa, su wasu abubuwa, in aka lissafa su sai ga an fanshe a can, ko ba haka ba?
Eh, eh, sai ka ga nan wurin ya haɗu nan ƙwarai da gaske haka ne.
Tunda mun ce shari'a ɗin nan karramawa ce.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Sallah da Allah ya ce mai azumi da dukkan hukunce-hukuncen musulunci karramawa ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mm, mm. Mm. Haka ne.
A taƙaice wannan shine abin da ake magana akan ainihin su lissafin waɗannan shekaru ɗin nan.
Haka ne. Shi batun shekaru to haka ne. To alhamdulillah malam kai lallai yan uwa muna fatan dai kuna sa kunnen basira kuna jin wa'annan bayanai da malam yake mana. Lallai bayanai ne wanda suke da matuƙar amfani ga rayuwa. Tunda dama in ban manta ba malam a cikin bayanin shi na hukunce-hukunce ko na shari'a ya ce lallai addini bai bar mutum haka nan ba, babu wata nukuta ko ba wani lokaci ko wani hali wanda addini bai ce maka ga abin da za ka yi ba. To kun ga alhamdulillah hatta awanni da sa'a da mintuna da saƙon ma hatta shi ma addini duk ya tsara yanda mutum hukunce-hukunce za su hau kan mutum kai. Alhamdulillah lallai mun gode Allah da ya kasance muka kasance masu addini. Lallai abin godiya ne ƙwarai da gaske. To kamar yadda muka je malam ya mana bayani, mun ji cewa wajibi ne shi mukallafi baligi mai hankali ko mai iko ya san hukunce-hukunce. To ta wani hanyoyi ne zai kasance shi mutum ya san irin wa'annan hukunce-hukunce din malam?
Na'am.
Na'am.
To kamar yadda muka ji ɗin shine cewa wajibi ne mutum mukallafi ya san hukunce-hukuncen shari'a.
Na'am. Hukunce-hukunce haka ne ƙwarai da gaske.
To akwai hanyoyi guda huɗu, idan muka taƙaice su sai mu ce guda uku.
Na'am. Na'am.
Me yasa muka ce guda huɗu? Shine hanya ta farko hanya ce wacce take wadiha, sananniya ce.
Na'am.
Shine mutum ya sami yaƙinin cewa wannan abu ne da Allah ya ce a yi ko abu ne da Allah ya hana a yi.
Na'am. Na'am.
Wannan shine ya ƙunshi abin da suka shafi daruriyat na addini.
Na'am. Na'am.
Nan gaba insha Allahu za mu magana akan menene daruriyat na addini.
Shi ma za a yi bayanin shi ƙwarai ƙwarai da gaske lallai haka ne.
Na'am, wannan mun tanadi magana insha Allahu a nan gaba idan muna cikin shirin za mu bayani.
Na'am.
To abubuwan da suke daruriyat na addini, wannan kai tsaye kowa ya riga ya san yana da yaƙinin waɗannan hukunce-hukunce ne da Allah ya ce a yi.
Haka ne ƙwarai. Na'am.
Kamar misalin sallah, duk ɗan musulmin da ya tashi a gabashin duniya ne ko a yammacin duniya ya san cewa sallah ɗin nan sallah wani aiki ne da yake wajibi a musulunci.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Hakanan azumi da sauran hukunce-hukunce iri-irin waɗannan su ake ce musu daruriyat na addini ko musallamat na addini.
Hukunce hukunce. Na'am. Na'am.
To wannan shi yasa ya zamanto cewa waɗannan ma malamai ba su fiye lissafa wannan na farko ɗin ba.
Na'am.
Sannan daga cikin ka sami yaƙinin cewa wannan hukunci ne na addini shine da za mu ƙaddara ga mutum sai ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce a yi kaza.
Alaihi wa alihi wasallam.
Nan ba shi da buƙatar wani abu, kawai ya ji yana da yaƙinin annabi ya ce a yi wannan, kawai sai ya je ya aikata.
To. Annabi na'am sai ya je ya aikata ƙwarai da gaske.
Ko kuma da za mu ƙaddara mutum yana ta ya ga imami, imami ya ce masa ka aikata kaza. Ba irin fa wanda suke zuwa ya ta ƙaryace ƙaryace na ga imamin zamani ya ce wannan kai ne akan kanka amma ba wani ba.
Na'am, na'am. Ba wani ba ƙwarai da gaske.
Ko mutum ya ce ya yi mafarki annabi ya ce masa kaza, ko ba haka ba ne, a nan ba a gina shari'ar musulunci akan wannan.
Na'am. Shari'a wato akan.
Illa iyaka in wani umarni ne na kyakkyawan abu ya ce kai sadaka kai wane ne, wannan imaninka da kusancinka daga yadda ka ga ma'aiki din mafarki da annabi gaskiya ne, sai ka je ka aikata akan kanka, amma ba za ka lazimta wani ba.
Na'am. Sai ka aikata haka ne. Na'am, na'am.
Na'am, to wannan kenan. To hanyoyin da ake yawanci malamai suka fi faɗansu su ne waɗannan guda uku.
Na'am.
Na ɗaya, ko dai mutum ya zama mujtahidi ne shi, ya kai matsayin ijtihadi,
Na'am. Na'am.
zai iya, mun taɓa mun yi magana a farkon wannan karatun menene ijtihadi, muka ce mutum ya karatunsa ya kai zai iya istinbat, zai iya fito da hukunce-hukunce daga Ƙur'ani da sunna da kuma ainihin masadar da aka faɗa waɗanda ake fito da hukunce-hukunce daga cikinsu.
Na'am, lallai lallai eh a farkon karatu lallai ai mana bayanin ijtihadi ƙwarai. Na'am. Na'am. Haka ne.
Wannan na ɗaya kenan.
Na'am.
Ko kuma mutum ya zama bai kai mujtahidi ba, amma yana da ilimi daidai gwargwado da zai iya yin ihtiyat.
Gwargwado haka.
Wannan ihtiyadi shine bai mu faɗa ba. To a taƙaice idan muka gani shine cewa ihtiyadi ɗin nan yana da ainihin ma'anoni, yana da ma'ana kimanin guda biyu.
Na'am.
Akwai da farko ma'anar da muke so mu faɗe ta a nan shine ihtiyaɗin da zai zamance cewa ga mujtahidai guda biyu waɗanda ana ganin su suka fi kowa ilimi.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Ana ganin wai muna da muƙaddara muna da mujtahidai guda 10.
Na'am.
Sai ya zamanto cewa a cikin mujtahidai ɗin nan akwai mutum biyu watakila wannan da ana ganin a cikinsu ɗaya su biyun nan su suka fi kowa ilimi, amma a su biyun an kasa tantancewa to wai waye fi ilimi?
Mm. Na'am. Na fi ilimi, na'am.
A'lam kenan, mafi ilimi, mafi sani.
Mm. Mm. Mm.
To sai aka ce a nan idan mutum ya kai yana da ilimi, ya kai zai iya bambance gurin da wannan da wannan suka saba, to sai ya ihtiyat, sai ya zama shi ba taqlid yake ba yanzu, ihtiyadi yake.
Mm. Mm. Mm.
Me ihtiyadi?
Mm.
Shine ya aikata aikin da ya tabbata cewa abin da Allah yake so ya aikata.
Na aikata.
Sawa'un muƙaddara akwai Zaidu da Bakir.
Na'am.
Idan Zaidu ne, idan fatawar Zaidu ita ce daidai a wajen Allah, to ya san ya aikata.
Na'am. Ya san ya aikata.
Haka nan in ma ta Bakir ce take daidai a wajen Allah, ya tabbata ya aikata.
Na'am.
Ko kuma faɗi sunan Hausa, da Tanko da Bala, su ake ganin sun fi kowa ilimi.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Tanko ya faɗi fatawa da ta saba da ta Bala.
Na'am.
To shi sai ya zauna sai ya aikata abin da ya tabbata ko Tanko ne ko Bala yake da gaskiya, to dai ya aikata.
Na'am. Duk ya aikata.
Misali, Tanko ya ce idan ka zo raka'a sallah ta biyu ko raka'a ta uku, to za ko ka karanta Fatiha ko kuma ka karanta at-tasbihatul arba'a.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Za mu zo kansu insha Allahu.
Na'am. Na'am.
At-tasbihatul arba'a ɗin nan shine ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Mm. Allahu akbar.
Kaga huɗu kenan.
Eh, na'am.
To in ka faɗi waɗannan ƙafa ɗaya za ka yi ko ƙafa huɗu?
Na'am.
Sai mu samu Tanko ya ce a dole sai ka yi ƙafa huɗu.
Na'am.
Sai Bala ya ce a Ayatullah Bala kenan ko?
Mm, na'am.
Sai ya ce a'a, ko ƙafa ɗaya kai ya isar.
Mm, ya wadatar.
To a nan ni yanzu ba mujtahidi ba ne, kuma ina son na yi ihtiyat.
Mm. Mm.
Wa me ihtiyat? Na aikata aikin da ina da yaƙinin cewa abin da yake daidai a wajen Allah kowanne ne na aikata shi.
Mm. La. Ne eh, na'am, na'am.
To a nan sai in zo in yi guda huɗu, guda uku kai.
Guda uku, na'am.
Don haka idan ƙwaya ɗaya ne, to ai na yi ɗaya dama.
Mm. Mm.
Ai kafin na yi uku sai da na yi ɗaya, sai na ɗora na biyu, na ɗora uku.
Sai da kai ɗaya ka ɗora na uku.
Idan kuma guda uku ɗin ne a wajen Allah shi ne daidai, to shi ma ɗin da ai na aikata.
Na'am. Na'am.
Wannan ire-iren waɗannan su ake cewa ihtiyat.
Ihtiyadi, na'am.
To ihtiyat ɗin nan akwai buƙatar mutum ya san ina zai ihtiyat ɗin.
Mm, ƙwarai da gaske.
Shi ko yin ihtiyat ɗin nan yana da buƙatar zuzzurfan ilimi shi ma.
Mm.
Ba hakan nan mutum zai zo ce ne ihtiyadi zan ba.
Mm. Ihtiyadi mutum yayi ba, na'am.
Domin dole sai ya san kansa karatun, ya san ina da ina aka saba, ya san kuma ihtiyadin ya yake.
Mm. Na'am. Mm, ƙwarai da gaske.
To don haka wanda bai kai mujtahidi ba, sannan bai kai ya zama mai yin ihtiyadi ba, me ya rage masa?
Na'am. Mm.
Sai ya zama muqallid.
Na'am.
Hanya ta uku kenan.
Hanya ta uku kenan ƙwarai.
Hanya ta farko, ka zama mujtahidi.
Shine ka zama mujtahidi ƙwarai da gaske.
Ta ya ka zama mujtahidi? Ana ta karatu, aka yi ta karatu har aka kai wannan mataki na ijtihadi.
Mm. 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 Na'am.
Hanya ta biyu, ana ta karatun har yau ba a isa mujtahidin ba, aka zama muhtad wanda zai iya yin ihtiyadi.
Mm, na'am. Mm. Zai iya yin ihtiyadi ƙwarai.
Hanya ta uku kuma ba mujtahidi ba ne kuma bai kai muhtad ba, to a nan mukallafi me zai?
Mm. Mm. Mm.
Sai ya zama muqallid.
Mm. Mhm.
Muna da muqallid, muna da muqallad.
Mm. Mhm.
Muqallid in aka yi wasali ƙasa a kan lamun shi mukallaf kenan, shi kuma muqallad shi mujtahidin kenan.
Eh. Eh. Na'am, na'am, na'am.
Abin da ake nufi kuma da taqlidi shine mutum tunda yanzu shi ba malami ba ne, bai iya ihtiyadi ba kuma bai iya ijtihadi ba, me zai yi?
Mm. Mm. Na'am.
Duk sanda yake son hukunci sai ya koma ya ga fatawan mujtahidin da yake taqlidi da shi, sai ya karɓi fatawan nan sai ya amfani da ita.
Mm. Na'am. Mm.
Wannan shi ake ce mata, shi ake ce wa taqlid.
Taƙlidi, na'am.
To wannan kenan.
Mm.
Don haka wannan hanyoyi guda uku ɗin nan da kuma ainihin akwai sharuɗa da aka faɗa na mujtahidi.
Mm. Mm. Na'am.
Shi mujtahidi ɗin Wato ya kasance ya cika sharuɗa na ijtihadi, ya kai ainihin yana da ainihin ilimin, ya zama namiji ne, ba a taƙalidi da mace.
Na'am. Na'am.
Mace komai ilimin da ta kai to za ta zamanta dai a mujtahidarta, ita ce amfani da ijtihadinta, amma wani ya zo ya taƙalidi da ita ba zai ba.
Na mace. Na'am. Ai, na'am, eh. Da natan da ta sani. Eh. Ba zai yiwu ba.
Sannan kuma ya zama baligi. Idan yaro ƙarami da za mu ɗauka ga wani ɗan baiwa, kafin ya balaga sai ya zamanto cewa har ma ya zama mujtahidi, to a nan shi ma ba za a yi taƙalidi da shi ba.
Mm. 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 Ba za a yi taƙalidi da shi ba.
La samiha Allahu ga a ce ga wani mujtahidi ne ya zama mujtahidi amma kuma ba hankali, to nan ma ba za a yi taƙalidi da mahaukaci ba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Sannan kuma mu a makarantar Ahlul Baiti, in za ka yi taƙalidi, in dai kai mabiyin makarantar Ahlul Baiti ne, to ba za ka je ka yi taƙalidi da wata mazhaba ba.
Bait, na'am. Eh. Mm.
Kai a cikin gidan kake ai, ko ba kai ɗan gidan ne kai tsaye ka karɓo.
Mm. Na'am. Kai ɗan gida ne. Na'am.
Don haka ba ka da buƙatar ka kuma kai kake da dalili Allah da manzo waɗannan ya ce a karɓi karatun daga gare su.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To kawai kai tsaye wanda za ka yi taƙalidi da shi sai ya zamanto cewa ɗan wannan makaranta ce ta Ahlul Baiti.
Mm. Mm. Haka.
Sannan kuma ya kasance cewa taharatul maulid, wato ɗan halal ne, ajallakumullah, ba ɗan zina ba ne.
Mm. Ɗan halal. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan hukunci ne na shari'a.
Mm.
Shi yasa ake ta buƙatar lalle mu kiyaye mutuncin 'ya'yanmu.
Na'am.
Na'am. Sannan kuma ya zamanto cewa rayayye ne. Yanzu misali mutum ya balaga, to idan da wani marja'i da ya wafati Allah ya gafarta masa, kaga ba zai zamanto cewa an fara taƙalidi da shi ba, sai ya ga rayayye wanda yake ya rayayye sai ya taƙalidi da shi.
Mm. Amin. Ba zai ya fara taƙalidi da shi ba kenan. Mm. Sai ya fara taƙalidi da shi haka.
Sannan kuma wajibi ne mujtahidin nan ya zamanto cewa adali ne.
Na'am.
Sannan kuma mujtahidin nan ya kasance ya kai yana ya kai matsayin ijtihadi ɗin nan.
Ya kai matsayin ijtihadi.
To yana da kyau mu fahimta, an ce mujtahidi ba ana nufin fa sai ya rubuta risala amaliya.
Mm.
Ka san wasu suna cewa to in mujtahidi ne wani, to ina risala amaliya din?
Mm. Ina risalar shi? Na'am.
Wa ya ce maka mujtahidi sai ya rubuta risala amaliya?
Na'am.
Mujtahidi ijtihadin sa ba ya zama mujtahidi marja'i ba sai ya rubuta risala amaliya ba.
Da risala. Na'am.
Yana zaune a mujtahidinsa, in ka tambaye shi mai hukuncin kaza ya baka fatawa, yana nan ba sai ya fitar da risala amaliya ba.
Zai ce maka eh hukuncinsa kaza ne. Na'am.
Akwai ɗimbin mujtahidai da ba su rubuta risala amaliya ba.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Wasu ma suna nan sun fi waɗanda suka rubuta risala amaliya ilimi.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Don haka daga yau mu sani rubuta risala amaliya ba shi ne ijtihadi ba.
Mm. Mm. Na'am.
Tana iya wa mutum in akwai abin da ya wuce mujtahidi ya zama, amma kuma bai rubuta risala amaliya ba.
Mm. Mm. Bai rubuta risala amaliya ba. Na'am.
Na'am.
Haka.
Sannan kuma wannan mujtahidi har ila yau ya kasance ya fi ƙarfin zuciyarsa.
Mm. Na'am.
Idan a barakallah idan ya zamanto cewa bai fi ƙarfin zuciyarsa ba, zai zama na cewa yana son duniya,
Wato dole mu sai yayi yaƙi da zuciyarsa kenan. Na'am. Na'am.
yana kusanta azzalumai. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar.
Mm. Zalamu. Hukumun nar. Na'am.
Kada ku karkata zuwa waɗanda suka yi zalunci.
Mm. Mm. Na'am.
Kamar yadda wannan abubuwan da ya faru, an kashe dubban mutane a Zaria, an ɗaure wasu ba su yi kowa komai ba, amma wani wai yana ta ƙoƙarin ya taimaka wa azzalumi da baki.
Mm. Na'am. Mm. Ba gaira babu dalili. Mm.
Idan ka taimaka wa azzalumi da baki, to laifin da azzalumin nan ya yi kai ma kana ciki. To mujtahidi ya zamanto cewa ya fi ƙarfin zuciyarsa wajen irin waɗannan abubuwa na duniya.
Mm. Na'am.
Azzalimi komai makamansa ba zai tsorata shi ba, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Dukiya komai yawanta ba za ta tsorata shi ba.
Ba za ta, eh, na'am.
Shi isa za ka ga da yawa daga bayan Allah da suka gabata cewa sai ka ga cewa ga abin da suke barwa, amma sai su kwana da yunwa.
Mm. Mm. Na'am.
In khumusi ne, in ma me aka bayar, so kwata-kwata ko kwabo ba sa ɗauka a cikin waɗannan abubuwa ɗin.
Mm. Mm. Na'am.
To a taƙaice maganganun suna da yawa, duk da cewa karatun ba na rana ɗaya ba ne.
Mm. Na'am.
Ina ganin watakila in muka bi shi sannu-sannu ɗin zai zama na mun kai ainihin inda muke so mu kai.
Mm. Haka ne.
Shi wannan magana ta mujtahidi ya zama adali, shine abin da ake nufi da adali, shine wani hali ne a cikin Ran mutum, wanda wannan halin zai saka kullum mutum ya zama yana tsoron Allah.
Mm. Mm. Na'am. Yana tsoron Allah ƙwarai.
Ba duniya yake kalla ba, ba wasu yake kalla ba, ba azzalumai baya duniyan nan kwata-kwata baka gabansa.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Kullum tunaninsa menene? Allah.
Allah ne ƙwarai da gaske.
Wannan adala ɗin sai ta hana shi aikata haramun, ta kuma sanya shi ya aikata abin da ya zama masa wajibi.
Mm. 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 Na'am.
Amru bil ma'ruf wajibi ne.
Mm. Na'am.
Tsoron wani ba zai sa ya ƙi yin amru bil ma'ruf ba, ko ba haka ba ne?
Mm. Na'am, na'am, na'am. Haka ne.
Sannan kuma za ka ga cewa shi adalin nan in muka kalle shi a zahiri, lallai sai muga duk inda aka sa ƙafa ta zalunci baya sha ƙafa.
Mm. Na'am.
To wannan shine a taƙaice ake nufin adala, shine wannan taƙawa ɗin ta sa mutum ya ƙi aikata haram kuma ya aikata wajibansa.
Mm. Mm. Mm.
Sannan ba za mu gan shi ya afka kan duniya ba.
Na'am.
Malamin jira yake a ce akar maka lawa ba mun fatawa, gwamnati tana son kai kaza, sai ya fito ya ce kaza halal ne ko haram ne, sai ya san yanda ya mammalkwada aya da ruwaya sai ya ce saboda me?
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Ya shiga ya fita, eh.
Saboda gwamnati tana so.
Mm.
To kaga waɗannan malamai sai mu guje su da addinin mu, mu guji ba su amanar iman.
Mm. Kamar yadda mu da Hausa muke kiransu malaman fada.
Malaman fada, na'am, Allah ta'ala ya tsare mu.
Na'am. Ƙwarai da To amma, to amma.
Na'am.
To malam, lalle gaskiya muna jin daɗin wannan bayanai naka da kuma da ya kasance komai ana yin shi daki da daki da dalla dalla. Muna dai fata masu kallon mu duk ana biye da mu. To tambayar da za mu so mu malam a gaba shine, me hukuncin wanda ya yi ibada ba tare da ya yi taƙalidi ba?
Na'am, kamar shine abin da muka fara faɗa na cewa kaga shi al'amari na wato ainihin shi taƙalidi ɗin nan, don me ake yin taƙalid ɗin nan?
Mm. Mm. Mm.
Ana yin taƙalid ne don ya zamanto cewa haƙiƙanin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ga mutum ya aikata, to an aikata shi.
Mm. Mm. Na'am.
Don haka idan ya zamanto cewa mutum ya aikata aiki ba tare da sani ba, to kaga 99% cikin 100 lalle zai je ya aikata aikin ne bisa kuskure.
Na'am. Na'am. Bisa kuskure ƙwarai da gaske.
Don haka amma akwai togaciya.
Mm.
Aka ce idan mutum ya hukunci na farko shine mutumin da ya je ya sallah ko ya azumi ko ya zakka ko ya yi ciniki da makamantan waɗannan, bai san hukuncin Allah a ciki ba,
Mm. Na'am. Mm.
bai taƙlidi da kowa ba, to wannan aikin nasa ya zama mai ɓatacce, aikinsa bai ba.
Mm. Mm. Na'am. Aikin bai yi ba kenan.
Amma sai aka togace aka ce sai dai idan da ya aikin nan sai ya gamu da katar, sai ya zama aikin ya yi daidai da ihtiyadi.
Na'am. Mm. Na'am.
Ai mun faɗi ihtiyadi.
An faɗi ihtiyadi ƙwarai da gaske.
Misali da ya zo yin sallah nan bai san hukuncin cewa tasbihin nan, tasbihohi guda huɗu ɗin nan, ɗaya za a yi ne ko uku.
Eh, uku. Eh, ko uku za a yi ba.
Da ya zo kawai sai ya guda huɗu, afuwan sai ya guda uku.
Eh, sai guda uku. Mm.
Ha, kuma daga baya sai ta tabbata a ashe aka yi uku ɗin nan ma ihtiyadi kenan, to aikinsa ya yi.
Mm. Mm. Aikin shi ya yi.
Ko kuma a'a, da ya aikata aikin nan sai ya ci sa'a, aikin ya yi daidai da ainihin fatawar marja'in da zai taƙalidi da shi.
Mm. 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 Na'am. To a nan wurin aiki ya yi kenan.
Misali da za mu ƙaddara yana taƙalidi da Sayyid Qa'id, sai ya zo ya sallah amma bai san hukuncin ainihin tasbihohin nan guda
Mm. Mm. Guda uku ba.
wannan tasbihohi guda hudun ba, bai sani ba uku za a yi ko ɗaya.
Eh. Eh, eh.
Kawai da ya zo yin sallah kawai sai ya ƙwaya ɗaya, kuma sai ta dace ai fatawar Sayyid Qa'id ɗin ma ƙwaya ɗaya ya ce, to nan sai aka ce ibadar tasa ta yi.
Sai ƙwaya ɗaya ce. Mm. Mhm.
Ko kuma ya kasance a'a, da ya zo yi aikin da ya aikata ɗin sai ya zama da daman haƙiƙa wannan aikin daidai ne kawai, ba ma saɓani, wannan aikin daidai ne kawai a waƙi haƙiƙa.
Na'am. Mm. Eh, haka. Ba eh, eh, daidai ne. Na'am, na'am. Mm.
Sai aka ce to aikin nasa ya yi. A nan akwai wani abu da nake so na nuni da shi.
Na'am. Na'am. Bismillah.
Kaga ashe ainihin taƙlidin fa ba ana nufin shine maganar da muka faɗa ta farko ta dawo, yaƙini.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wato ainihin taƙlidi, kana yin taƙlidi ne don ya kai ka hanyar ka aikata ainihin hukuncin daidai.
Na'am. Na'am.
Shi isa yanzu da baka yi taƙalidi ba da aikinka ya dace da daidai, ya zama menene?
Mm.
Ya zama yayi.
Mm.
To amma shi aiki da jahilci kamar yadda muke faɗa shine cewa ka san yayi daidai tunda baka sani ba.
Na'am. Mm. Mm. Tunda baka sani ba lallai ka gani lallai abu ne wanda yake da eh baka sani ba ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba ne? Da aka aikata ka san yayi daidai baka sani ba. To kaga a nan tunda mutum bai sani ba, wajibi ne ya koma ya yi taƙalidi.
Mm. Mm.
Na'am.
Haka ne ƙwarai da gaske. To malam, gashi dai bayanai malam an muna tashan bayanai haka, kuma lallai wa'innan bayanai ne masu gamsarwa, kamar yadda ya kasance shi al'amarin fiƙihu al'amari ne wanda ya kasance ya shafi dukkan al'amarin rayuwar mutum. To gashi dai malam ka ɗauko mana bayani, kuma gashi lokaci yana ta hararen mu. To ina tunanin lallai kila ya kamata mu dakata ne, saboda in muka ɗauki wani abu na ɗin ba zai yiwu a ce mun ƙarasa ba. To ina tunanin ya kamata a ce eh lallai lokacin bai wuce mu minti 1 ba haka.
Na'am. Lokacin ya ƙare kenan gaba ɗaya? To kawai kalma ɗaya nake so na ƙara.
To bismillah malam, bismillah.
Sakamakon wace jita-jita ko in ce wasu ɗimuwa zan ce ma ni na rasa yadda zan ambaci abin.
Na'am. Na'am.
Sai mu ji mutane abubuwan da ake gudanarwa a harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Malam Zakzaki, Allah ta'ala ya kare shi ya gaggauta fito mana da shi, sai suke ƙoƙarin su nuna cewa ai abubuwan da harkar musulunci take saɓanin marja'iya ne.
Mm. Mm. Amin, amin. Amin, amin. Na'am.
To a nan ne insha Allah zama na gaba, amma zama faɗi wannan ya zama matashiya.
Matashiya, na'am.
Zama na gaba za mu ƙoƙarin mu ga shin menene alaƙar harkar musulunci da taƙalidi?
Na'am. Na'am.
Saboda da yawa an ruɗe su, ko ba haka ba, sai a ringa abu marja'iyya.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Mm.
To abu marja'iyya menene marja'iyya?
Mm. Sai ka rasa menene marja'iya.
Marja'iyya su ka ce abu marja'i, ko ba haka ba, amma marja'iyya menene marja'iyya?
Mm. Na'am. Eh. Menene ƙwarai da gaske.
An ka ce marja'iya kaman wani abu ne gashi, ai ba abin marja'i ake bi ba marja'iyya.
Mm. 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 Lallai ba marja'iya ake ba, marja'i ake bi ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? Na'am, in ya zama marja'i za a bi shi, domin ka ce marja'iya to fa duk marja'i, duk maraji suna ciki.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Ai ba marja'i ɗaya muke da shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Marja'ai muna nan da su birjik.
Na sun birjit ƙwarai da gaske.
Da haka in fa taƙalidi kake da wani kake taƙalidi, wataƙila ka zo ka ce to fa a ringa bin marja'in da nake taƙalidi da shi.
Mm. Mm. Shikenan.
Shi ke sai ka huta. Amma in ka ce abu marja'iya, marja'iya kamar yaya?
Shikenan lallai. Mm. To, mm.
Wani abu ka kawo mu a ƙudindina a cikin duhu, ba a san komai ba, marja'an nan ba guda ɗaya ba ne.
Mm. Mm.
Sai ka zo ka ce a'a, abin da ake ya saba da fatawan marja'inka.
Mm. Eh.
Su kuma wala Allah waɗanda suke sai su ce mu kuma abin da muke muna yin sa daidai da fatawan marja'inmu.
Haka ne. To lallai malam gashi dai kamar yadda ka ce matashiya ne za ka yi, lokacin ya riga ya kawo jiki.
Ko ba haka ba ne? Yauwa.
To saboda haka insha Allah a zama na gaba sai malam ya ɗora mana kan yadda ya fara mana wannan bayani. Lallai bayani ne wanda dama akwai buƙatuwarsa. To 'yan uwa, dududu a nan za mu iya dududu abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan zama namu. Dan gashi lokacin ya riga ya kawo, lokacin ya riga ya kawo. Saboda haka a madadin ni wanda na gabatar da shirin Abbas Ladan Magaji da kuma shi malamin namu wato Hujjatul Islam wal Muslimin Ibrahim Abdullahi Ahmad wanda ya yi mana bayanai masu gamsarwa. To insha Allah nan muke sallama da ku. Sai dai muna ƙara tunatar da mutane cewa lallai ba lalai sai mutum yana da satellite zai kama ba, zai kama mu a yawa, kuma mutum zai kama mu a intanet in kana da shi ko a gida ko a wayar hannu. Insha Allah abin da za ka yi sai ka shiga address ɗinmu shine alwilaya.tv. Kuma lallai tafsir to kuma lallai bayan wannan program ɗin akwai tafsirin malam, kamar yadda muka daɗe muna ta sanar da ku cewa insha Allah tafsiri da kuma karatuttuka da Nahjul Balaga da sauran jawabai na jagoran yanci wato Malam Zakzaki Hafizahullah za ku ringa kallon shi kai tsaye. Insha Allah bayan wannan program ɗin ma tafsiri za a kalla. To da fatan yan uwa za a ci gaba da bin mu a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka fararen darare a cikin wannan tasha taku mai albarka wato Alwilaya TV. Yan uwa, mu haɗu a zama na gaba. Sai an jima ku.
شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.